Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sahura sha'awarta nake kashi na 5. Aka kammala taro lafiya, kowa yana fara'a da farin ciki. Abin mamaki ɗaya tak da yawa ya tsaya wa kowa a ransa daga kan mahalarta taron har malamai da shugabannin makaranta shine tunda aka buɗe makaranta ake gudanar da irin waɗannan bikin karramawa, ba a taɓa bada kyaututtuka, ba a taɓa samun kyaututtuka da aka ba ɗalibi, walau a namiji ko a cikin mata, da ya taɓa samun kyauta a ɓangarori har uku lokaci guda irin Sahura. Wannan dalilin ya sa mamallakin makaranta Alhaji Isa ya umarci principal da ya dakatar da su Sahura kada su tafi, yana son ganawa da su. Haka kuwa aka yi. Principal ya faɗa wa Faruk su ɗan jira kada su tafi. Da aka ɗan ragu sai principal ya kira Faruk da su Sahura ofis ɗinsa. Alhaji Isa ne cikin ofis ɗin wanda ya samu rakiyar mai ɗakinsa Hajiya Fatima da babban ɗansa ana kiransa Ishaq, sai kuma shugaban PTA na makarantar, duk suna cikin ofis ɗin. Faruk ya shiga ya zauna kan kujera yayin da Sahura da Hafsat suka durƙusa a kan gwiwoyinsu. Faruk ya gaisa da mutanen da ke ofis ɗin, sannan principal ya gabatar da shi ga mamallakin makarantar kamar haka: "Yallaɓai, wannan shine Faruk, ɗan gidan Alhaji Mustapha, shi ke wakiltar wannan ɗalibar. Haka zalika shi ke halartar duk wani taro da ake buƙata na iyayen yara, sakamakon mahaifin nasu baya zama a gari sosai." Alhaji Ishaq ya kalli Faruk tare da cewa, "Masha Allah, yayi kyau. Abin da yasa na ce a kira mini kai shine na yi matuƙar farin ciki da ganin wannan ɗaliba a wannan makarantar tawa. Haƙiƙa wannan yarinya ta samu cikakkiyar tarbiyya da kyakkyawar kulawa da yaro yake buƙata a wajen iyayensa. Baya ga kyaututtukan da makaranta ta bawa wannan yarinya, ni ma da kaina ya cancanci na bata tawa kyautar domin ƙarfafa mata gwiwa ta ci gaba da ƙoƙari tare da maida hankali wajen karatu. Saboda haka na bata kyautar kwamfuta laptop. Ranar Litinin ka zo ka karɓar mata a wajen principal. Allah ya yi maki albarka, Allah ya ƙara basira." Faruk ya yi masa godiya sosai, ita ma Sahura godiya ta yi masa. Daga nan principal ya sallame su suka nufo gidajensu, fuskokinsu cike da annuri da fara'a, in ban da Hafsat da ta ɗan haɗa rai kaɗan. Bayan sun fita ne principal yake faɗa wa Alhaji Isa labarin Sahura. Alhaji ya yi matuƙar tausaya mata tare da yi wa iyayen nata addu'a da roƙa musu rahamar Allah Subhanahu wa ta'ala. A kan hanyarsu ta dawowa gida, Faruk da Sahura wata chapter suka haɗe ta fira, fuskokinsu cike da nishaɗi da annuri, murmushi kawai suke ta musanya wa junansu, yayin da ita ma Hafsat ke ta murmusawa, amma fa ita nata na yaƙe ne, domin cikin zuciyarta tamkar gidan burodi, kamar za ta fashe saboda tsananin zafi da take ji, kamar ta fara fasa kuka don baƙin ciki. Kana kallon fuskarta da kyau zaka fahimci akwai wani saƙo da yake son bayyanawa daga zuciyarta, amma ta hana shi bayyana. Ba wani abu bane illa kishi da baƙin ciki. A zuciyarta kam yanzu babu wanda ya tafi jin haushi sama da Yaya Faruk. Duk shine silar faruwar wannan abin da yake neman tona mata asiri. Da ace bai yi shishshigin kai Sahura makaranta ba, da haka ma bata faru ba balle har a zo wajen matsayin. "Yaya Faruk, ka cuce ni wallahi, ban yafe ba, bazan taɓa yafe maka ba," ta faɗa a cikin zuciyarta. Suna cikin tafiya Faruk ya dubi Sahura da wani irin asirtaccen kallo mai ɗauke da wasu saƙonni na musamman ya ce, "Ai ni ma ba za a bar ni a baya ba wajen bawa gwarzuwar shekara lambar yabo da kyautata ba. Ya kamata ni ma na shiga sahun masu bada gudunmawa ga ɗalibai masu hazaƙa da biyayya da girmamawa." Sahura, wacce har yanzu fuskar ta cike da fara'a, wani irin siririn murmushi ta sakar masa sannan ta ce, "Yaya Faruk kenan, ina masu hazaƙar da biyayyar suke? Ga ki nan kuwa," Faruk ya faɗa yana sakin murmushi, yayin da wani abu ya taso ya zo ya tokarewa Hafsat a ƙirji, ya ƙi fitowa waje kuma ya ƙi komawa inda yake a ciki. Wani zurfaffen tunani ta afka, shin ko me Yaya Faruk yake nufi da hakan? Me kuma zai bawa Sahura, kuma ita kaɗai ma ya ce zai bawa? Wannan ai cin fuska ne, a gabana yake yabon Sahura ita kaɗai, bayan tunani bayan ko ya manta ni ƙanwarsa ce ciki ɗaya? Wannan wani irin wawa ne?
Wannan tunani da Hafsat take yi ta tafi ya yi nisa har su Sahura suka fahimci lallai hankalinta na wani wajen daban.
Bata san inda ma suke tafiya ba. "Lafiya kuwa Hafsat, me ke damun ki na ga kin yi shiru?" Tambayar da Sahura ta jefo mata kenan yayin da ta dawo hayyacinta. Sauke ajiyar zuciya sai sannan ta ce, "Ba komai, barci ne yake son ya ɗauke ni." Faruk ya karɓe zancen da cewa, "To sarkin bacci, ke kenan barci barci ba ƙarewa, ƙila ma baccin kike ji a aji shi yasa gashi nan kin zama 'yar rakiya." Sahura dariya ta yi ta ɗanyi har sai da sauti ya fito sannan ta ce, "Haba yaya Faruk, ita ma fa tana da ƙoƙari sosai. Kawai dai ka san abin sa'a ne kuma komai rabo ne. Idan rabonta ya zo sai kaga ita ma ta samu." Hafsat haɗa rai ta yi sosai ta sha kunu, fuskar nan ta yi murtuk babu annuri kamar za ta fasa ihu. Maganar da Faruk ya faɗa mata ta yi mata zafi, ta taɓa mata zuciya sosai, tsananin haushinsa take ji. Da a ce za ta iya da ta mayar masa da martani baƙar magana mai zafi ko da sau ɗaya ne. Wataƙila zuciyarta ta ɗan yi mata sanyi, amma tana shakkarsa. Don haka ta daure ta cije tare da shan alwashin sai ta faɗa wa Umma duk abin da suka yi mata. Wannan ai cin mutunci ne, sai zolayarta suke, ta faɗa cikin zuciyarta. Suna cikin tafiya Faruk yana tuƙi sannu a hankali, ba wani sauri yake ba. Dududu malejin motar bai wuce 30 zuwa 40 ba. Baya so su iso gida da wuri domin yana jin daɗin hirar da suke da Sahura. Yanayin ya yi masu daɗi sosai, nishaɗi kawai yake ji da farin ciki a ransa. Sun iso daidai shataletalen dangin kan titin Zaria Road. Ya ɗauke kan motar ya nufi yamma titin Zoo Road. Bai zame ko ina ba sai Ado Bayero Hall Shoprite. Nan suka je. Faruk ya yi fakin motar suka fito suka shiga cikin hall ɗin. Kai tsaye Sahura da Hafsat suka nufi ɓangaren kayan ciye-ciye, maƙulashe da suka haɗo abubuwan cakulas, biskit kala-kala masu daɗi, yayin da shi kuma Faruk ya yi sashen electronic ya duba wata damsheshiyar waya smartphone ƙirar Samsung Galaxy ya ɗauko ya nufi wajen biyan kuɗi. Daidai lokacin su ma su Sahura sun gama jidar duk abin da suke buƙata. Aka yi total gaba ɗaya kayan da suka haɗa. Faruk ya zo da ATM card ɗin shi ya miƙa. Suka cire kuɗin nasu, ya sako su Sahura a gaba har zuwa wajen motar suka shiga. Kafin ya yi wa motar key sai ya ce, "Hausawa na cewa kyan alƙawari cikawa, don haka ga tawa kyautar da na yi alƙawari." Ya miƙa wa Sahura wannan wayar. Wani irin baƙin ciki duhu Hafsat ta gani ya taso ya rufe mata idanu. Ta saki wata ƙara har sai da suka firgita. "Lafiya Hafsat, me ya same ki?" Sahura ta tambaya ta kiɗime tare da janyo ta a jikinta. Ta ci gaba da cewa, "Me yake damun ki ne? Tun ɗazu na ga yanayin ki ya sauya. Baki da lafiya ne?" Faruk ya ƙarfe zancen da cewa, "Ki yi magana mana, wani abun ne yake damun ki?" "Ba komai, kawai kaina ne na ji yana sara min lokaci guda," ta faɗa tare da janye jikinta daga jikin Sahura. Faruk ya ce, "To shine kuma za ki yi ihu maimakon ki yi addu'a?" Nan Sahura ta caɓe maganar da cewa, "Duk lokacin da wani abu marar daɗi ya same ki, Allah za ki ambata sai ya kawo miki ɗauki ki samu mafita. Ko da abin zai taɓa ki, to babu shakka za ki samu sauƙi, ƙarfin addu'ar sai ya rage abin ƙarfi." Hafsat kai kawai ta girgiza alamar ta gamsu da nasihar da suka yi mata, amma dai ta ciki na ciki, ba komai ne yake damun Hafsat ba illa baƙin ciki da ta ɗora wa kanta. Tsananin baƙin cikin da ƙuncin da ta ɗora wa kanta ne babu gaira babu dalili yasa take zaman neman zama zautacciya. Menene dan an saya wa Sahura waya zaki damu kanki, ke ɗin da kike da wayar shekara da shekaru Sahura bata taɓa jin haushi ko nuna ƙyashi a kai ba sai ke yanzu saboda Allah ya bata, ba ma roƙa ta yi ba, kyakkyawan halinta ne ya bata, ke kuwa kin manta roƙa kika yi, kika tilasta wa abbanki duk da cewa ransa baya so saboda baki kai munzalin riƙe waya ba, har kika hana shi haɗa shi da Umma akan ta roƙe miki shi. Dan Allah ya saya miki wayar, shin yanzu duk kin manta wannan? Wata kyakkyawar zuciya kenan da take kismawa Hafsat wannan tunanin, dama za ta iya aiki da wannan tunanin da ta ji daɗi a rayuwarta. Ta kuwa.
Faruk ne ya katse mata tunanin zurfaffen tunanin da cewa, "To za mu iya tafiya yanzu ko?" Ta sauke wata nannauyar ajiyar zuciya sannan ta ce, "Eh, mu je." Sahura ta dafa kafaɗarta tare da cewa, "Sannu Hafsat, idan mun je gida sai ki sha magani ki kwanta. Ƙila ma dai barci da kike ji ne, idan kika ɗan matse wataƙila ciwon kan ya sauka daga baya." Faruk ya yi ma motar key ya yi suka fita. Sun fara tafiya kenan Sahura ta ɗauki ledar da wayar nan take ciki ta buɗe. Wani dunƙulallen farin ciki ta ji yana ta yawo a sassan jikinta, ya kai ya komo daga ƙirjinta zuwa fuskarta. Murmushi kawai take saki, wani na korar wani. Faruk kallonta kawai yake ta cikin front mirror. Can ta nisa cikin wata siririyar murya ta ce, "Yaya Faruk, duk wannan nawa ne ni kaɗai, sun yi kaɗan ko?" Yaya Faruk ya faɗa tare da sakin lallausan murmushi. "Na gode sosai Yaya Faruk, Allah ya ƙara arziki da buɗi." Hafsat bata ƙara ƙulewa sosai, ita ma kam a yanzu babban abin da ta fi tsana shine Sahura ta buɗe baki ta yi wa Faruk magana kuma shi Faruk ɗin ya yi mata magana. Haƙiƙa ba ta jin daɗin zantukan nasu ko kaɗan. Anya ba za su sa zuciyarta ta fara bugawa ba kuwa? Ni kam me yasa ma na zo wannan taron, tunda dai na san ba samun wata kyautar komai nake ba? Dama na sani, na yi kwanciyata na ce ba ni da lafiya. Tunanin da Hafsat take ta faman yi kenan lokacin da ta rufe idanunta ta kifa kanta jikin kujera ta yi kamar bacci take har suka iso gida. Isowarsu ke da wuya suka fito daga mota. Faruk na biye da su a baya, ya saka su a gaba. Sahura hannunta cike da kayayyaki da kyaututtuka. Faruk ya taimaka mata da riƙon wasu yayin da Hafsat kuma ke riƙe da ledar kayan maƙulashen da suka anso a Shoprite. Cikin falo suka nufa kai tsaye. Salim suka tarar shi kaɗai zaune yana riƙe da wayarsa. Game kawai yake abinsa. Sahura ta yi sallama, ya yi shiru bai tanka ba, shi kam bai ma lura da su ba. Faruk ne ya ce, "Kai baka jin ana sallama ne ba za ka amsa ba? Ina Umma take?" Sai yanzu Salim ya lura ashe ba Sahurar ba ce ita kaɗai. Na haka sai ya ɗago kai tare da bashi amsa, "Tana ciki." Kana ya bi bayan kayan da ke hannunsu da kallo. Hafsat tuni ta jefar da ledar hannunta ta wuce ɗakin su, kan gado ta faɗa ta yi rubda ciki tana shashshekar kuka. Barin Hafsat falon kenan Umma ta shigo daidai lokacin da Faruk suke ajiye kayayyakin hannunsu. Ita ma Umma ido kawai ta bi kayan da su tare da yin tunanin cewa ko to wannan kayayyakin kuma na menene? Kan kujera ta nema ta zauna yayin da Sahura ta nemi waje kan kafet ta zauna. "Umma, barka da rana," Faruk ya gaishe ta. Ita ma Sahurar ba ta yi nauyin baki ba da cewa, "Umma, ina wuni?" "Lafiya lau," Umma ta ba su amsa a jumlace sannan ta ci gaba da cewa, "Ina Hafsat kuma na gan ku ku biyu kawai?" Sahura ta ce, "Ta wuce ɗaki, wai kanta ke yi mata ciwo." Faruk ya ƙara zama tare da yin gyaran murya ya fara gabatarwa da Umma kyaututtukan da Sahura ta samu makaranta kamar haka. Umma, an samu makaranta kamar haka. Wannan kyaututtuka ne na Sahura ta samu a makaranta sakamakon ƙwazo da jajircewa. Ta samu kyaututtuka a ɓangaren tarbiyya da ɗa'a, ta samu fannin tsafta, sannan kuma uwa uba ita ce ɗaliba da tafi kowace ɗaliba hazaƙa da ƙoƙari a makarantar. Yayin da Faruk ya ɗan numfasa kafin ya ci gaba, Umma ta fara aika masa da wani irin wulaƙantaccen kallo tana yatsuna fuska. Ganin hakan ya sa Sahura ta nufi toilet. Alwala ta ɗauro domin gabatar da sallah azahar. Ɗakin su ta shiga bayan fitowarta daga toilet ɗin. Shigar da take da wuya ta iske Hafsat tana wani irin kuka mara sauti. Hawaye sun wanke mata fuska. Da sauri ta matsa kusa da ita ta rungume ta a ƙirjinta tare da cewa, "Me ke faruwa da ke ne Hafsat? Me ke damun ki wai? Don Allah bana son kina wannan kuka. Idan ciwon kan ne ki sha magani mana." To ita ma Sahura kanta ta fahimci abin da ke damun Hafsat. Ba komai ba ne face kishi da baƙin ciki akan kyautar da ta samu. Nan ta rarrashe ta tare da share mata hawaye da ke sauka kan kuncinta. Shi kuwa Faruk da ke falo shi da Umma, ci gaba da faɗa mata irin nasarorin da Sahura ta samu, cikin har da alƙawarin da malamin makaranta ya mata na kyautar laptop. Ranar Litinin zai koma makarantar ya karɓo mata. Yayin da Faruk ya kawo nan jawabin da yake, sai Salim ya tari numfashinsa da cewa, "To wai yaya Faruk, sai faɗar abubuwan da Sahura ta samu kake amma baka faɗi na Hafsat ko ɗaya ba?" "To ai ta ba makarantar take ba, wannan ai son kai ne." Hararsa Faruk ya yi tare da cewa, "Kai, rufe min baki shashasha kawai, me ya hana kai ɗin baka je ka karɓo mata ba? Kar ka sake saka min baki idan ina magana."
Umma ce wacce wani hududin baƙin ciki ya tokare zuciyarta. Harara ta bi Faruk da yi tare da miƙewa ta nufi ɗakin su Hafsat. Tana shiga ɗakin, Hafsat ta sake wasu hawaye masu ɗumi. Umma ta zauna kusa da ita, Hafsat ta kwantar da kanta kan cinyar Umma ta ci gaba da kuka. Yanzu kamar har sautin take fitarwa, kuka take sosai iya ƙarfinta. Umma na rarrashin ta amma ta ƙi yin shiru, sai da ta yi mai isar ta sannan ta bari da kanta. To faɗa min me yake damun ki, 'yar autata? Me yasa, me ya faru ne? Waye ya taɓa miki? Ko baki da lafiya ne? Ta share hawayenta tare da basarwa tare da sauke ajiyar zuciya daidai lokacin da Sahura ta shafa addu'a bayan ta idar da sallar da ta yi. Cewa ta yi da ta fuskanci Umma ta ce kanta ne yake ciwo, na ce na ta ɗauki magani ta sha amma ta ƙi. Umma bata tanka wa Sahura ba, hasali ma ko duban inda take bata yi ba, don haka sai ta fito ta baro musu ɗakin. Ta dawo falo inda Faruk yake.